العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yin gode mu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita mana rayuwa zuwa wannan rana ta Talata, 23 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallam a da shekara 1445, da kuma ya kama ranar 2 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu mu cikin wannan sura mai albarka, suratul Ghafir. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu ma'anonin Alqur'ani. Allah ka wani ikon aiki da shi. Allah ka sanya mu cikin mutanen da Qur'ani zai ceta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Na'am. Ubangiji ce annaru yuraduna alaiha, wuta ce za a rinka gindaya su a kanta, ay yuharriquna biha, za a rinka kona su da ita, guduwan washiya, safiya da yammaci, karin safe da kuma abincin yamma kenan. Allah ka tsare. Wa yau ta kuma sa'atu, sannan ranar da za ta ji kiyama kuma, yuqalu lil mala'ika, za a ce ma mala'iku adkhilu ala fir'auna, ku shigar da iyalan fir'auna, ku shigar da iyalan fir'auna. A bi fatihi hamza wa kasr kha, adkhilu kenan, ay umira lil mala'ika, za a umarci mala'iku. Wa fi qira'atin bi hamzati waslin wa dhammi al kha, wa yuqaddiru ya nida qabla al fir'aun, ma'ana za a ce kenan wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ya ala fir'auna ashadda al'azab. Fakannahum umiru an yadkhulu an-nara bi anfusihim, kamar an ba su umarni sai su shiga wuta kai da kansu. Ashadda al'azab, wato su shiga mafi tsananin azaba, ai azabu jahannam, ita ce azabu mafi jahannama. Ita wannan aya idan kun kalli ta da kyau, cewa annaru yuraduna alaiha guduwan washiya, za a riƙa jinda ya sa wata safiya da yammaci. Yaushe ne za a wannan? Na a to ai kuma da yawa ce wa yau ta kudu satu a kawai ne. A kun gane ma'ana ayin kuwa? Annaru yu'raduna alaiha guduwan washiya, wuta ce za a rinka gindaya su a kanta, ana bujir da su a cikinta safiya da yammaci. Sannan kuma ranar da yau ta kuma sa'atu, ranar tashin kiyama kuma idan ta zo, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, za a ce ma mala'iku ku shigar da iyalan fir'auna cikin mafi tsananin azaba.
Ai wato lalle azaba na musu a cikin kabari.
Na Me yasa kuke azaban kabari?
Saboda wancan ayan. Wa yawma taqumu sa'atu.
Shi ga wannan ta nuna cewa shi wani mai zuwa kenan. Shi ko wannan za a yi ne ana musu ne wanda suna cikin kabari.
A'a, kalla ayin fa, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Sai ce kuma yawma taqumu sa'a. Wato wuta ne za a
bujiro musu da ita da safe da maraice. Sannan kuma kafin kiyama.
Yaushe ne?
A cikin kabarin su in sun mutu.
Sun gama ne? Na? A cikin gaba ne? Mun gane ke? Kenan wannan ayan tana daga cikin hujjojin Ahlus sunna wal jama'a cewa akwai azabar kabari. Mun gane ke? Saboda akwai malaman da suke musu azabar kabari. Ɗan filosofa, malami da suna addinin musulunci, amma ka ji mutum yana musu azabar kabari. To in ka ce da mutum azaba ta ina? Kaga yana auna abin da hankali ne. Shi kuma al'amarin tun daga zuwan mala'iku da fitar da rai, da ɗaukan shi zuwa makabarta, da ɗauke ran zuwa sama, a je a yi litsin shi a gidan yan aljanna, a litsin yan aljanna, ko kuma a yi ƙasa da shi, a yi litsin shi a cikin ɗan wuta. Duka wannan al'amura ne al-ghaibiyat, ba wanda ya san yadda haƙiƙanin abin yake sai wa? Sai Allah. Lallai cewa annar yana kuɗi a raduna alaiha guduwan wa ashiya, sun ce azabar kabari ne. Ina ba ta an gane wannan magana ita ce fahimtar wato an yi Ahlus sunna wal jama'a waɗanda suka gabata. Muna fata Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da gafara. Ga aljami bi ahkamil Qur'an na Imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi, sai ke cewa wal jumhur ala anna hadha al-ird fil barzakh. Yace wannan taron malamai sun tafi akan cewa, jumhur sun tafi cewa wannan bujiro da su ko gindaya su da za a rinƙa yi akan wuta safiya da yammaci, ya ce fil barzakh, a barzakh ne. Da yake shi ɗan adam yana da abin da ake cewa alhayatu dunawiyya, sannan yana da alhayatul barzakhiyya, sannan kuma yana da alhayatul ukhrawiyya. To ita wannan aya suka ce, a wani kuɗin ce tana nuna akan alhayatul barzakhiyya. Alhayatul barzakhiyya kuma ita ce rayuwar kabari. Kun gane karatu? Wa tace ba'du ahli ilmi, ya ce wani ɓangare na ma'abota ilimi sun kafa hujja da wannan aya fi tathbiti azabil qabr, fi tathbiti azabil qabr, cikin tabbatar da azabar kabari. Da wannan aya sun tabbatar da cewa lalle akwai azabar kabari. Ina fata an gane da kyau. Gashi Imam Qurtubi ya tabbatar da haka gashi anne sai da kauli sai ce da faɗin Allah, annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya. Za a rinka ginda ya auta safiya da yammaci. An gane, ma damatu samawat, ma damatu duniya, matukan duniya na nan kuma ana musu azaba. Matukan duniya na nan ke yayin da ka shi duniya kuma ne ne kuma sa cikin kuma arzikin Allah ta shi da za a kai su ina mafi ƙaramin azaba. Kun gane ke ma'ana azaban da za a yi musu bayan tashin kiyama ita ta fi wancan azaba da suka fuskanta a cikin kabari. Allah ya cikin sarki shi yadda. Wa fi hadith Ibn Mas'ud anna arwah ali fir'aun, anna arwah, ya ce lalle rayukan ali fir'aun, mutanen fir'auna, wa man kana mislahum min al-kuffari, da iri irin su wanda suka yi kafirci, tu'radu ala an-nari bil ghadati wal ashi, za a rinka bujuro da su akan wuta safiya da yammaci. Fa yuqalu, sai a rinka ce musu, hadhihi darukum, wannan shine gidanku, wannan shine makomanku, nan ita ce za ku dawoma a ciki. Allah ya tsare mu. Wa huwa anhu aidan, daga gari Abdullah bin Mas'ud ya ce, inna arwahahum, lalle rayukansu su ɗan aljanna, fi ajwafi ɗayri, a rayukan yan wuta, wato suna cikin ajwafi ɗayri, tsuntsaye su, wato ainihin tsuntsaye ne sudin baƙaƙe. A tagudu ala jahannama, Za su rinka sammako da su a wutar jahannama zuwa ne tsuntsaye. Wa taruhu kullu yawmin marratayn, kuma kowace rana su rinka zuwa wutar jahannama da su su nawa? Su biyu. Za su je da su da safe, za su je da su da yamma. Haka zalika irduha, wannan shi ne ma'ana irdu da Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha. Ina fata an gane da kyau. Allah shi ne da ba wannan ba. Ɗauki tafsirin Qur'an al-Azim na Ibn Kasir. Da ya zo wannan aya, annar yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, sai ce wa hadhihi aya, wannan aya aslun kabir fi istidlal ahli sunnati wal jama'ati ala azab al-barzakh fil qubur. Yace ita wannan aya ita da asali ne mai girma da ahli sunna wal jama'a suke kafa hujja da ita akan azaban kabari. Wa hiya qawluhu, ita ce faɗin Allah, annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya. Walakin hauna su'al, sai akwai tambaya akan wannan in ka faɗi wannan, huwa annahu la shakka anna hadhihi al-aya makkiyya, ko shakka babu wannan aya makkiyya ne, wa qad istadallu biha ala azab al-qabr fil barzakh, amma tare da haka ahlu sunna suna kafa hujja da ita wajen azaban kabari. Wa qad qala al-imam Ahmad حدثنا هاشم هو ابن القاسم أبو النضر حدثنا إسحاق بن سعيد هو ابن عمرو بن سعيد بن عبد العاص حدثنا سعيد يعني أباه عن عائشة أن يهودية كانت تخدمها، وترى يهودية ta kasance tana yi wa Aisha hidima. Fala tasna Aisha ilaiha shay'an min ma'ruf, ba wani abu da Aisha za ta mata kyautatawa, illa qalat, fa ta ce ma Aisha ala al-yahudiyya, sai wanda Yahudi ta ce ma Aisha, wa qakillahu azab al-qabr, Allah ya kare ki daga azabar kabari. Duk lokacin da Aisha ta mata wani abin kirki, sai ta mata wannan azab, sai Allah ya kare ki daga azabar kabari. Qalat, sai Aisha ta ce, fa dakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alayya, sai manzo Allah ya shigo gare ni. Fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, ya manzo Allah, hal lil qabri azabul qabri yawm al-qiyamah? Shin akwai azaba a kabari in mutum bai yi abin da ya dace ba tun kafin tashin kiyama? Qala la, ya ce mata babu. An gane da kyau. Wa anna zalik, dan me ki faɗa haka? Qalat, sai ta ce masa, hadhihi yahudiyya, wannan da yahudiyya, la nasna'u ilayha shay'an min al-ma'ruf, ba ma aikata mata komai na kyautatawa, illa qalat, ba ta ce min waqaki Allahu azab al-qabr, Allah ya kare ki daga azabin kabari. Qala, sai annabi ce, kazzaba al-yahud, Yahudawa sun yi ƙarya, wa hum ala Allah akzaba, ba masu sun saba yi wa Allah ƙarya. La azabu duna yawmil qiyamah, babu azaba sai ran tashi, babu azaba sai tashi, sai an tashin kiyama. Kun gane da kyau? Thumma makasa ba'da zalika ma sha Allah an yankuta, sannan sai manzo Allah ya shiru, ya zauna tsawon lokacin da Allah ya so ya zauna. Fa kharaja zata yawmi nisfin nahar, wata rana sai gashi ya fito da rana, mushtamilan bi thawbihi, ya nade jikinsa da tufafinsa, muhmaratan ainahu, idanuwansa sun kai sun yi jajir, alaman dai wahayi ya riga ya zo ke. Kun gane da kyau? Saboda ɗabi'a ta idan annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo aka masa wahayi, idan ka kalli idon shi bayan wahayi ya kare, sai ga alaman ya cuya, sai ga alaman idon shi ya kaɗa ya ina ba ta an gane. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, lalle mu za mu jefa maka magana, magana mai nauyi. Wa huwa yunadi bi a'la sauti, annabi yana kira da mafi ɗaukakan muryarsa, yana cewa alqabru, kabari, ka qit'il layli muslim, yana da duhu kamar yankin dare mai duhu, baƙin ɗin yake ji kamar yankin dare mai duhu. Ayyuhan nas, ya ku mutane, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, la bakaytum kathira, da kun yi kuka mai yawa, wala dhahiktum qalila, da kun yi dariya kaɗan. Ita masa da ayyuhan nas, ya ku mutane, ista'izu billahi min azabil qabr, ku nemi tsarin Allah.